Masu tafiya akan da'awar cewa Manzala sallallahu alaihi wasallama ya mutu, ba a tawassali da shi, ba a ganin shi da dai sauransu. To ga tambaya kuma sai a yi hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ra'ani fil manami kan ra'ani ya kazata ni. Wanda ya kalle ni a cikin baccin shi, ma'ana a mafarki, to da sannu zai kalle ni a farke. Kuma wannan magana ne sahihiya ingantacciya. Sannan sai ya ce, aljahilu mayyitun walau fi kana hayyun. Jahili kam shi mucecce ne ko da ya kasance yana raye. Sai ga kenan mai ilimi baya mutuwa ma, shahidai ba sa mutuwa. To idan ka yi hukunci ga jahili ma ya kasance mucece kuma yana raye, to dan mutum kuma ya mutu ya zama jasadiyarsa ba ma tare da ita, to ruhinsa da sauransu fa? Kaga ya kasance sai ka yi wa manzo Allah hukunci na adalci. Shine shugaban masu ilimi, saboda iliminsa ne baya rubutu da karatu, ba bai iya ba, saninsa ya wuce haka. Rubutu Annabi Muhammadu ba irin rubutun da bai santa ba, karatu ba irin karatun da Annabi bai san shi ba, sabili da shine shugaban alam gabaki ɗaya. Duk wani abin da Allah ya halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagoran shi, kuma shi yake shugabantarsa daga duniya har lahira, daga inda yake, daga dabbobi, tsirrai, abubuwan cikin ruwa da na sammai da na ƙasai, duka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To da haka yana da kyau ka sani, in Annabi ba ma tare da shi a wannan ruhi na jiki da jasadiyya, to muna tare da shi, ko kuma sauran halittu suna tare da shi, saboda shi ne shugabansu, kuma sun san yana nan yana tare da su a ko'ina. Shi yasa Annabi.